Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaftin Umar kashi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Safiyar Monday ce wadda ta yi daidai da 21 ga watan Disamba. Tsaye na hango wani saurayi a harabar barrack ɗin da ke Nigeria Defense Academy, wato NDA, da ke jihar Kaduna, wanda akalla ba zai wuce shekara 30 a duniya ba. Kyakkyawa ne daidai gwargwado, amma ba irin over ɗin nan ba, dogo ne fari amma irin na 'yan Ethiopia, yana da faffaɗan ƙirji haɗe da daradaran idanuwa, gashin kanshi cike yake da baƙin gashi mai sheƙi, yana da siririn saje a gefen fuskarsa. Sanye yake da t-shirt fari da three-quarter na wandon sojoji, fuskarsa a ɗaure yake tamau, wanda hakan zai tabbatar maka da cewa shi ba mai son wasa ba ne ballantana raini. Observing yaran da ake commanding wanda suke muster parade ne yake a harabar gurin. Kaftin Umar Abdullahi kenan, mutum ne adali wanda yake da riƙo da addini, duk kuwa da yanda mafi yawancin sojoji ke playing dirty life a cikin barrack ɗin, wanda shi Allah ya tsare shi da taimakon addu'ar iyaye. Mutum ne miskilin gaske na bugawa a jarida, kwata-kwata baya son raini komai ƙanƙantarsa, haka ma ƙarya, duk yanda kuke da shi baya son ƙarya ta shigo cikin alaƙar ku. A rayuwarsa in kaga yayi dariya yana tare da mami ne ko Ammi ko abbansu ko kuma Jabir, wato babban abokinsa kuma amininsa wanda suke taso tare tun suna ƙanana. In baka sani ba, ba za ka yi tunanin cewa brothers from the same family. Jin tafiyar mutum na tunkaro su ne ya sa ɗago idanuwan shi, murmushi ya saki wanda ya ƙara fito da kyawunsa. Ba kowa ba ne face Jabir, yana zuwa ya miƙa masa hannu suka tafa tare da cewa, "My guy, an tashi lafiya?" Cikin muryarsa na cikakken namiji ya ce, "Lafiya, kai fa?" Jabir ya saki murmushi sannan ya ce, "Lafiya ƙalau." Umar ya sauke ajiyar zuciya ce, "Okay, ƙarfe nawa za mu wuce?" Cikin takaici Jabir ya ce, "Ai an yanka ta tashi, dan yanzu Brigadier ya ce mun in je in yi complain files ɗin nan na wannan case ɗin." Umar ya saki fuska ya ce, "Kar ka damu, ka yi sauri, zan jira ka ka gama sai mu wuce." Cikin farin ciki ya ce, "Yauwa, bari in yi sauri in je in yi kafin a gama wannan parade ɗin." Umar ya yi dariya ya ce, "In na shirya zan biyo ta ofis ɗin sai mu wuce." Jabir ya ce, "Na ma sa traveling bag ɗin ya a cikin motar ka." Umar ya ce, "Okay." Gaba Jabir yayi yana mai alama da hannu alamar sai ya gan shi. Sai da aka gama muster parade ɗin kafin ya wuce apartment ɗin shi domin shiryawa. Buɗe waye ya shiga straight bedroom ɗinsa ya je, sai da ya rage kayan jikinsa sannan ya wuce toilet. Bai wuce 20 minutes ba ya fito. Mai ya shafa sannan ya buɗe cupboard ɗinsa ya ɗauko kaya. Shiryawa ya cikin farar t-shirt da baƙin trouser, agogo ƙira ya ɗauko a tsintsiyar hannunsa, mayukan kai ya shafa sannan ya yi combing ɗin gashin nasa. Tsaf ya fito ya yi kyau ba kaɗan ba. Ɗaukar traveling bag ɗinsa da yake ajiye a kan gado ya yi sannan ya ɗauki makullan motarsa. Fitowa ya kulle apartment ɗinsa sannan ya shiga motarsa ya yi ofis ɗin Jabir. Sai da ya yi sallama aka bashi izini kamar yadda addini ya ce sannan ya shiga cikin ofis ɗin, tadda Jabir yana aiki ba kama hannun yaro. Cikin zaƙuwa ya ce, "Haba malam, kai ma mutum sauri mana, wallahi na ƙosa na ga mami na." Jabir ya yi ɗan dariya sannan ya ce, "To ɗan mami, ai sauri nake, ka gama har na gama. Kawai tashi mu je." Fitowa suka yi suka shiga wata mota suka kama hanyar Zaria. Umar ne ke direban yayin da Jabir ke zaune a ɗaya side ɗin. Jabir ne ya yi magana da sauri alamun ya tuni da wani sako da yake son ta ya ba wa Umar ɗin. Ya ce, "Don Allah in ka je gida ka ce ma Husna ina gaishe ta kafin na zo anjima da yamma. Dan gaskiya na yi missing ɗinta." Wani harara Umar ya ma Jabir ɗin sannan ya ce, "In kana da ƙafa ka je ka faɗa mata ka yi missing ɗin, ba wai ka ce in faɗa mata ba, don ka san ni ba sa'anta ba ne. Kina ba sa'anta ba ne, in ina da ni ba dan aiken ka ba ne, kawai ka sa yara su ringa raina ni." Jabir yayi dariya sannan ya ce, "Ka san Allah tana gama secondary school zan je gurin Abba da maganar auren." Cikin takaici Umar ya ce, "Ai ga fili ga mai doki, yanzu ma bata ɓaci ba, ka je in ya so sai a ɗaura auren ku gobe." Jabir ya ɗan yi dariya kaɗan sannan ya ce, "Guy, can wait to see you. Aure na da Husna, dan ina jiran ranar babu a wanda ya kai ni sa'a mata a duniya." Cikin mamaki Umar ya juyo ya kalli Jabir sannan duk yaronsa ya gama matuƙar jin daɗin yadda Jabir ke ƙaunar yar tilan ƙanwar tasa sannan ya ce, "Wai da gaske yarinyar nan zaka aura?" Gyaɗa kai kawai yayi kafin ya ce, "Ai dole yara su raina ku, tun kuna zuwa kuna musu kalaman soyayya, shi yasa suke ganin kafaɗar ku ɗaya." Ya ci gaba da cewa, "Yarinyar da next year za ta 18 ita wai zaka aura?" Ya faɗa cikin taɓe baki kamar ya ga wani abin kyama. Jabir ya juyo yana fuskantar sa sannan ya ce, "Haka nake son ta, me zan yi da tsohuwa?" Umar ya ce, "Ni nan da kake gani na fi son yarinyar yar shekara 26 zuwa 27 wacce za ta kula da ni da bukatuna, sannan wacce idanunta ya buɗe, kuma wacce ba zan ji kunyar shiga taro da ita ba." Cikin mamaki Jabir ya ce, "Wai ka ce mama zaka auro mana kenan? Tab, har na ga kalan wacce zaka aura, amma ba komai, hakan nan.
Zan yi manage da ita a matsayin matar abokina. Cikin jin haushi Umar ya kai ma duka yana cewa, to mai ruwanka da ita? In ma ka samu damar ganin ta kenan, to ina tunanin sai ta sanadin Husna. Ita ma dan tana matsayin matarka ce kuma kanwata. Na san ba yadda zan in hana ta ganin matata. Dariya Jabir ya ce, lallai yaro wuyanka ya isa yanka. Ba komai, na san ina zaune za a zo ana neman shawara ta akan aure, in ma ta kama ni za a ba ma duk wani hidimar a hannuna. Harara Umar ya watsa masa ya ce, "Hi guy, who ni har kana tunanin in zan yi aure ire-iren ku za su shige min gaba a biki? Haba dai, sai in na ji kunya buɗe baki ba kwa ji kunyar soyayya da ƙananan yara." Dariya sosai Jabir ya sannan ya ce, lallai yaro shikenan, cannot wait see you that time. Umar cikin jin haushi ya kalle shi ya ce, kaga a bar maganan nan, kar ka bata mara. Cikin dariya Jabir ya ce, ai dole ka ce haka tunda kaga an fara maganar da ba za ka iya pending ɗin kanka ba. Tunda ba za ka iya pending ɗin kanka ba. Karfe 12 da kwata suka iso cikin garin Zaria. Kai tsaye Queen Elizabeth Street suka shiga a Government Reservation Area, wato GRA, inda gidansu yake. Da yake Jabir ya fi shi kusa, sai ya fara sauke shi kafin ya tafi zuwa gidan. Sai da suka shiga cikin Queen Elizabeth Street sannan Umar ya ce, amma fa idan muka je ba zan shiga ba. In ni sai an jima na zo da yamma. Jabir ya juya kalle sannan ya ce, amma ka san in Umma ta ji ba za ta ji daɗi ba ko? Umar ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, please, ka san abin da zaka faɗa mata. Jabir ya ce, to shikenan, amma na ce maka ni ma zan zo da yamma, sai dai in na zo sai mu taho tare. Umar ya ce, okay, ba damuwa. Fita daga motar Jabir ya sannan ya buɗe back seat ɗinsa ya ɗauki traveling bag ɗin shi. Juyowa ya inda Umar yake sannan ya ce, kar fa ka manta ka ce ina gaishe ta. Ya faɗi haka da kashe mai ido ɗaya. Wani kallo da Umar ya jefa mai ya sa shi kwashewa da dariya. Gate ɗin gidan ya nufa, wanda tun da aka yi horn gate man ɗin ya buɗe. Kwafa kawai Umar ya tare da jan motar shi ya bar gurin. Da yake ba su da tazara sosai ya sa shi kaiwa gidan cikin 20 minutes. Tun daga gate ɗin zaka tabbatar da cewa mamallakin gidan ba ƙaramin mutum ba ne. Sai da yayi horn sannan aka buɗe gidan. Gate man ɗin na ganin shi ya fara washe baki dan ya san ranar samun sa ne ya zo. Gaisawa suka yi cikin mutuntawa. Isani ya yi mai kamar yadda ya saba kafin ya tura hancin motar shi ciki. Parking lot ɗin gaban babban wanda yake ajiye da manyan motocin ƙirar zamani. Parking ya yi sannan ya fito ya nufi part ɗin farko na gidan. Falo ne babba wanda aka ƙawata shi da ababen more rayuwa, duk da ba wani tarkace ne a ciki ba, amma ya tsari iya tsaruwa. Wata mata ce wacce akalla ba za ta wuce shekaru 50 ba zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon. Umar na shigowa ta miƙe tsaye cike da mamaki da kuma farin ciki tace, son kai ne haka zuwa ba ko notice? Dariya ya ce, dama ina so ne na yi surprising ɗinku kuma gashi na yi. Cikin farin ciki mami tace, gaskiyar ka so gaskiya ka yi surprising ɗinmu zuwa haka unexpected, gashi ba mu tanadar maka da komai ba. Umar yayi dariya ya ce, ba komai. Dukawa ya har ƙasa ya gaishe ta. Amsawa ta yi cikin farin ciki. Amita ta fito daga wani side na falon cikin farin cikin ganin shi tace, dan mami zuwa haka babu ko notice. Murmushi kawai ya sannan ya gaishe ta kamar yadda ya ma mami. Amsawa ta yi tare da yin hanyar kicin ɗin tana cewa, bari in shiga in samar maka wani abincin da baka cin abincin yar aiki. Da sauri mami ta ce, a'a yaya, bari in tashi in yi ma. Sanin halin mami yasa ta cewa, okay, bari in shiga ciki. Mami ta ce, to sai kin fito. Juyawa ta ta koma ciki. Nan take idanuwan Umar suka kada suka yi ja. Miƙewa yana cewa, mami, bari in je in huta kafin sallar azhar. A sanyaya mami ta ce, okay, sai ka fito. Yana shiga part ɗin shi kai tsaye bedroom ya wuce ya faɗa kan gadon yayi yana jin zuciyarsa na masa zafi. A rayuwarsa baya so ya ga mahaifiyarsa cikin tashin hankali. Shi ma yakan tsinci kanshi cikin wannan yanayin. Yana ji a ransa ba zai taɓa yafe wanda ya yi sanadiyar shigar su wannan yanayi ba. Sai ya ɗau fansa da hannunsa in dai yana da rai da lafiya. Yana ji a ransa sai ya yi shari'a da duk wanda ya sanadiyar mai da mahaifiyarsa bazawara ya kuma mai da su marayu shi da Husna tun kafin su mallaki hankalin kansu. Tun kafin su mallaki hankalin kansu. Sashi ya shiga toilet ya ɗauro alwala, shimfiɗa da dumaye, sannan ya ɗauko Alƙur'ani ya fara karantawa cikin ƙira'a mai daɗin sauraro. Sai da zuciyarsa ta yi sanyi kafin ya tsaya. Ƙur'anin ya maida cikin ma'adanarsa sannan ya nannaɗe da dumar ya ajiye. Rage kayan jikin shi ya wuce toilet. Wanka ya haɗu da ɗauro alwala saboda ana gab da kiran sallar azahar. Yana fitowa ya tsane jikin shi da tawul. Gurin dressing mirror ɗin ɗakin ya nufa wanda yake jere da mayuka kala-kala da kuma perfumes. Mai ya ɗauka ya shafa sannan ya fesa body spray. Jallabiya mai gajeren hannu ya saka wanda ya ƙara fito da shi. Masallacin opposite ɗin gidansu ya nufa kasancewar ya fi kusa da shi. Wani aka yi gate man ɗin ya tashi ya buɗe gate. Motoci ƙirar KI ta kunno kai cikin gidan. Parking ɗinta aka yi a parking lot ɗin gidan inda sauran motocin suke ajiye. ‘Yan mata ne guda biyu suka fito daga cikin motar, uniform ne a jikinsu wanda hakan zai tabbatar maka cewa daga makaranta suke. Husna ce ta fito tana dariya haɗe da cewa, sweetheart, wallahi ke ma baki da dama. To me ruwanki da ita? Ba fa ke ta mawa ba, ki bari in ta miki sai ki tanka. Cikin takaici za ta ce, ni dan Allah ki ƙyale ni, wallahi haushi take bani, kuma duk ranar da ta shiga cikin hurumi na sai ta sani. Husna ta yi dariya ta ce, to sai ki bari in ta shiga sai ki ji haushi, amma ba yanzu ba. Ganin hankalin Zara baya kanta ne yasa ta juyawa tana kallo. Gani ta yi ta kura ma guri ɗaya ido yasa ta bi inda ta kura ma ido da kallo.
Motar Umar suka zuba ido cikin mamaki. Zara ta ce ma Husna, wai yaya ya dawo ne? Juyawa Husna ta yi ta kalle ta sannan ta ce, ta ya zaki tambaye ni bayan kin san tare muka dawo? Juyawa suka shiga cikin gidan cikin sanyin jiki don sun san tun da ya dawo sai Allah kuma. Mami suka tadda a falo tana jera abinci, gaishe ta suka yi sannan suka nufi ɗakin su. Ajiye school bag ɗinsu suka yi sannan suka cire shoes ɗinsu. Zara ce ta ɗauki tawul ta yi hanyar toilet inda ta bar Husna na duba kaya a cikin cupboard ɗinta. Uniform ɗinta ta cire ta sa su a basket kayan wanki kafin ta shiga toilet. Bata wuce 50 minutes ba ta fito inda ta tadda Husna na jiran ta. Gaban dressing mirror ɗin ta je ta ɗauki cream da Vaseline ta shafa. Doguwar riga mai taushi ta ɗauko na cotton material ta saka, shimfiɗa dadduma ta sannan ta sa babban hijabi ta tada sallah. Juyawa suka yi suka shiga cikin gidan cikin sanyin jiki don sun san tun da ya dawo sai Allah kuma. Mami suka tadda a falo tana jera abinci, gaishe ta suka yi sannan suka nufi ɗakin su. Ajiye school bag ɗinsu suka yi sannan suka cire shoes ɗinsu. Zara ce ta ɗauki tawul ta yi hanyar toilet inda ta bar Husna na duba kaya a cikin kayanta. Uniform ɗinta ta cire ta sa su a basket kayan wanki kafin ta shige toilet ɗin. Bata wuce 15 minutes ba ta fito inda ta tadda Husna na jiranta. A gaban dressing mirror ɗin ta je ta ɗauki cream da Vaseline ta shafa. Doguwar riga mai taushi ta ɗauko na cotton material ta saka. Shimfiɗa dadduma ta yi sannan ta sa babban hijabi ta tada sallah. Tana cikin sallah Husna ta fito, shafawa ta yi sannan ta ɗauki riga da skirt ta sa. Da yake tana fashin sallah sai ta shimfiɗa dadduma kawai ta yi azkar ta tashi. Hoda ta ɗauka ta shafa da kwalli, lipstick ta sa akan lips ɗinta. Tana cikin ɗaura ɗan kwali Zara ta gama azkar ɗinta ta taso. Husna ta kalle ta ce, ki yi sauri ki shafa foda ki zo mu je don wallahi yunwa nake ji. Zara ta ce, okay, bari to in yi sauri. Shaf shaf ta yi ta gyara fuskar ta sannan suka fito zuwa falo. Ba su tada kowa ba don haka suka zauna a dining suka yi serving ɗin kansu suka fara cin abinci. Sai da suka gama suka tattara plates ɗin suka kai kicin sannan suka dawo falon suka zauna suna kallo. Mami ce ta fito kallon sai kafin ta ce musu, bari in je in dubo son ya zo ya ci abinci. Da sauri Husna ta ce, a'a mami, bari mu je, wallahi mun daɗe ba mu ga yaya ba ko ta faɗa tana kallon Zara. Da sauri Zara ta gyaɗa kai. Tashi suka yi suka nufi part ɗinsa. Sallama suka yi ya kai sau uku, jin ba amsa ba ne yasa su shiga ciki. Babu kowa a falon, hakan ne yasa Husna ta juya ta kalli Zara sannan ta ce mata mu shiga ciki. Zara ta tsaya ta ce, a'a wallahi ke ki shiga. Husna ta ce, okay to ki jira ni. Sallama Husna ta yi a bakin bedroom ɗin ciki ciki ya amsa. Sannan ya ba da izinin shigowa. Gaishe shi ta yi lafiya kawai ya ce mata. Husna ta ci gaba da cewa dama mami ne ta ce wai ka zo ka ci abinci. A taƙaice ya ce mata okay. Tsayawa ta yi tana jiran ta ga ya tashi, ta kai kusan minti 3 sannan ta ga ya ɗauro ya ce mata alama malama lafiya kika tsaya min a kai? Cikin inda inda ta ce dama ina jiran ne mu taho tare. Wani tsawa ya daka mata wanda ya sa ta gigicewa sannan ya ce, get out. Cikin sauri ta fito tana jiran kamar ta ɗora hannu a ka ta kurma ihu saboda baƙin ciki. A bakin falo ta tadda Zara na tsaye, ganin yadda Husna ta fito ne yasa ta kwashewa da dariya haɗe da cin Allah ya ƙara ke kika ce zaki zo da kin bari mami ta zo da kanta da yanzu hankalinki kwance. Cikin jin haushi Husna ta ce, to haka ma zaki ce, to wallahi zan rama, ke ma ranar ki na nan zuwa. Cikin sauri Zara ta ce, haba tawon, kar mu yi haka da ke ba fa a jin kanmu. Dan Allah ki yi haƙuri. Husna ta juyo ta kalle ta ce, na yafe amma dan ba dan halinki ba. Fitowa ya daga part ɗin shi zuwa na mami, su suna ya tadda a falo suna kallo yayin da mami take zaune a ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. Zara ce ta gaishe shi kasancewar ba su haɗu ba. An samu ta yi a taƙaice sannan ya nufi gurin dining ɗin sai da ya ma mami sanu da aiki sannan ya zauna. Serving ɗin shi ta yi ta tura mai plate a gaban shi, ganin yadda ya mamutsa fuska ya sa mami gane abin da yake nufi. Ɗaukar spoon ɗin ta yi sannan ta ɗiba a cikin abincin ta kai bakin shi, buɗe baki yayi ta sa mai, haka suka ci gaba da yi. Su kuwa su suna sakin baki suka yi suna kallon su kamar suna kallon talabishin. Husna aranta cewa take ji yadda yake wani tabara kamar wata mace. Ita kuwa Zara cewa take sai yanzu sai ya zo ya yi ta mutane muzurai, amma ji yanda yake zuba shagwaba sai ka ce wani ƙaramin yaro. Kallo ɗaya ya watsa musu ne yasa su miƙewa da sauri suka bar falon. A ransa ya juya abin yake wai shi zai kalle su tashi su bar gurin, wato ga mara hankali zai ƙyale su as for now saboda baya so ya ɗauke ɓacin ran shi a kansa dan sai ran kowa ya ɓace. Su kuwa su Zara suna shiga ɗakin su suka fara shirin zuwa Islamiyya. Husna ce ta juyo ta ce mata ya Jabir ya ce min an jima zai zo da yamma. Zara ta ce to kawai mu zauna a gida kar ya zo ya yi ta jiran mu. Kin san hakan ba daɗi. Cikin Zara ido Husna ta ce tab kina son yayi ne ya ɓata min rai, gaskiya ba ruwa na. Zara ta ce wallahi ni ban taɓa ganin matsoraciya. To ki buga mai ki ce zaki Islamiyya in kin dawo kwa haɗu. Cikin sauri Husna ta ce yauwa kin kawo shawara mai kyau yanzu. Wayan ta ɗauka ta kira shi daga ɗaya ɓangaren Jabir ne ya ce hello my dear. Cikin jin kunya ta ansa haɗe da gaishe shi. Ansawa ta yi tambayar ta yayi ya su mami da Zara. Amsa mai ta yi sannan ta ce mai dama na ce bari in kira ka in faɗa maka an jima za mu Islamiyya in ka zo baka tadda mu da na so in fasa zuwa amma wallahi ina jin tsoron ya. Dariya Jabir yayi sannan ya ce kar ki damu ki je kawai idan na zo zan jira ki, bana so Umar ya ɓata miki rai. Cikin jin daɗi ta ce okay na gode. Ce mata yayi kar ki damu wifi. Haɗe da katsewar wani irin kunya ne ya kama Husna ji ta yi jin da ta yi Jin da ta yi ya ce mata wifi. Husna irin matan nan ne masu haƙuri da sanyin hali, tana da sauran yafiya akan abu. Ba ta da riƙo kwata-kwata, kyakkyawa ce daidai gwargwado, fara ce amma ba ja ba ce, matsakaiciyar tsawo ne da ita, tana da pointed nose da kuma daradaran idanuwa, lips ɗinta da pink ne, tana da gashi sosai, sannan kuma tana da jiki kamar yadda kowace cikakkiyar mace take da shi. A ɓangaren Zara kuma mace ce mai tsiwar gaske, ba ta taɓa barin ta kwana, tana da tsoron gaske amma takan ɓoye shi ta yadda mutane ba za su gane ba saboda ba ta son raini. Shi ma Umar abin da ya sa take ƙyale shi saboda tana shakkar sa ne, amma ba don haka ba da ta sai ta rinƙa ramawa. Suna kama da Husna dan duk wanda ya gansu zai iya cewa 'ya'yan mutum ɗaya ne, sai dai Husna ta fi ta haske, ita kuma ta fi Husna ƙiba da tsawo. Ƙarfe 4 suka shirya cikin uniform ɗin suka tafi Islamiyya. Ba su daɗe da tafiya ba Jabir ya iso gidan, sai da ya shiga ya gaishe da su Mami sannan ya nufi part ɗin Umar. Yana shiga ya tadda shi a falo, zama ya suka gaisa sannan suka fara hirar abubuwan da ba a rasa ba. Ƙarfe 6 su Zara suka shigo gidan, tadda su suka yi a zaune a kujerun da ke ajiye a compound ɗin gidan. Gaishe su suka yi, amsawa suka yi yayin da Jabir ya ƙara da cewa Umar yau fa ka kwafsa min saboda kai Husna ta je Islamiyya. Wani kallo Umar ya watso musu wanda ya sa su barin gurin da sauri yayin da zuciyar Husna ke dukan uku uku a ranta tana cewa shikenan Jabir ya ja mata bala'i yau. Ita kuwa Zara cewa take ni na ma ji daɗi da ya Jabir ya faɗi hakan, yanzu zai gane ba tsoron shi ake ji ba. A ɓangaren su Jabir ko Umar ne ya fara magana cikin faɗa yana cewa kaga abin da nake faɗa maka ko, saboda soyayyar ku kana so ka jawo min raini gurin yarinya, wai har an kai lokacin da yarinyar nan za ta kai ƙara na gurin ka ko? Cikin tattausar murya Jabir ya ce haba my man, ba fa ƙarar ka ta kawo ba, na dai ga alamu ne shi yasa na faɗa. Umar ya ce ni dai na faɗa maka ka kiyaye, in ba haka ba wallahi kana gab da fara ansar kwamishin rainin ka daga gurinta. Jabir yayi dariya ya ce ai ni na ce na gani ina so, kuma ko me za ta min a hakan zan aure ta, in tayar da ita da tarbiyyarta, ba wai in auri wacce ba zan iya lanƙwasa ta ba. Ka gane? Umar ya ce yanzu ka ga ka ce wacce ka ce kawai da ni kake. Jabir ya kwashe dariya ya ce ni mai ruwa na da kai. Umar ya ce to shikenan ka je bi ta zaizai kawai. Dariya Jabir yayi ya wuce. Kiran Husna yayi a waya ta fito. Hirar soyayya suka sha suna ta dariya abinsu. Duk wannan abin da suke akan idon Umar ne wanda haushi gaba ɗaya da baibaye shi. Basu wani daɗe ba ya mata sallama kasancewa an fara kiran sallar la'asar. Kiran sallar magariba masallaci suka je, daga nan suka wuce gidansu Jabir don Umar ya ce idan ya je ya gaida Umma. Sai da ya shiga ya gaishe da Umma sannan suka koma fat ɗin Jabir. Abinci suka ci sannan suka ɗan yi fira kafin Umar ya yi haramar tafiya. Sai da ya biya ya ma Umma sallama kafin ya tafi. Yana zuwa ya tadda Abba ya dawo, gaisawa suka yi sannan ya ce Abba tun ɗazu nake cigiyar ka ban ganka ba tun da na dawo. Murmushi Abba ya sannan ya ce wallahi na tsaya kammala ayyukana ne don ina son na ɗauki annual leave. Umar ya ce okay, Allah ya taimaka. Hira sosai Abba suka sha da Umar don jin shi yake kamar yayan shi da ya rasa, don ba ƙaramin kama suke yi ba. Wani in ya gan shi zai ce photocopy ɗin baban shi ne. Sun kai gurin 10 kafin Umar ya tafi part ɗin shi. Yana shiga yayi wanka ya sa kayan bacci sannan yayi nafila kamar yadda ya saba kafin ya kwanta. Washe gari ƙarfe 6 ya shigo part ɗin su Mami, tadda Mami ya tana girki a kicin. Gaishe ta ya sannan ya tambaye ta ina su suna suke take girki. Murmushi kawai ta ce aka bar su kawai, ƙarfe 9 suke zuwa makaranta saboda lesson suke, sun kusa fara SSCE, kuma ƙarfe 1 ake tashin su. Girgiza kai kawai yayi sannan ya ce mami ina zuwa. Ɗakin su ya je ya tadda su suna bacci. Toilet ya je ya ɗebo ruwa a kofin wanka, yana zuwa ya watsa musu, a firgice suka tashi. Kallon su yayi one by one kafin ya ce saboda ba ku da hankali shine za ku bar mami na girki ko? Shiru suka yi dukkan su ba mai magana. Cikin fushi ya ce musu ku taso ina jiran ku a falo, sannan ya juya ya fice. Sai suka canza kaya sannan suka fito, sai da suka gyara part ɗin tsaf sannan suka je suka kira ƙarasa girkin da mami ta fara. Suna gamawa suka shirya a dining za su koma ɗaki kenan ya shigo ya ce su fito, masu sharar compound ɗin ya ce su bari, sannan ya ba su horon ya ce su ya ba su tsintsiya ce su fara. Tun suna abu na marmari har sai da suka fara shan wahala, barin ma Husna wata tafi galabaita. Ita kuwa Zara da ba ruwanta saboda tana da karsashi. Kallon Husna yayi ya ce haka zaki auren kina nan kina kasa shara, amma in soyayya ne ba wanda zai faɗa miki yanda zaki. Shiru kawai tayi bata ce komai ba. Suna gamawa suka je suka yi breakfast sannan suka yi wanka suka shirya zuwa makaranta. Ko da suka fito sai suka tadda wai direba ɗin bai da lafiya. Abba ne ya ce ma Umar ya kai su. Fito da mota yayi da sauri Zara ta shige gidan baya yayin da Husna ta shiga gaba. Har suka kai makaranta babu wanda ya ce uffan a cikin su. Yana fakin suka fita suna godewa kawai, sun gode kawai suka ce masa, sannan suka kama hanyar shiga makaranta. A rayuwar Zara tana so ta rinka taimakawa rayuwar 'ya'ya mata, kawai tana so ta yi karatu ne don ya amfane ta nan gaba, saboda yanda rayuwar 'ya'ya mata ke ta gayyara a yanzu. Ga matsalolin fyaɗe, shaye-shaye da kuma safarar mata zuwa ƙasashen duniya don yin karuwanci ko kuma aikatau da ke addabar 'ya'ya mata a yau. Shi yasa take son buɗe foundation na kare haƙƙin 'ya'ya mata.
Foundation na kare haƙƙin 'ya'ya mata. Umar yana dawowa straight part ɗin Abba ya wuce, kasancewa tun da zai kai su Husna school ya ce mai in ya dawo ya same shi. Tada Abba yana karanta newspaper, gaishe shi yayi sannan ya zauna yana cewa, "Gani Abba." Ajiyar zuciya Abba ya sauke sannan ya ce, "Dama ina so ne in maka bayani game da ribar da aka samu a companies ɗinku na Najeriya da na Belgium tun da kaga ƙarshen shekara ya zama." Murmushi kawai Umar yayi ya ce, "A'a Abba, kawai ka bar shi, ka yi abin da kaga ya dace da shi." Murmushi kawai Abba yayi a ransa yana raya cewa shi ba zai taɓa cin wannan kuɗin ba, amma in lokaci ya zo zai damƙa masa abinsa. A fili kuwa "Okay" kawai ya ce mai. Tashi Umar yayi ya ma Abba sallama.